أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وآله وأصحابه وسلم. ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Jama'a masu kallonmu da masu sauraronmu a wannan gidan nan mai albarka, wato Al'ijaba 11 TV. Muna yi maku barka da wannan lokaci kuma muna yi wa kowa fatan alkhairi. Muna addu'a, muna roƙon Allah da dukkanin bukatunmu na alkhairi, ya Allah Ubangiji ka biya mana. Dukkanin abin da ya fi ƙarfi mu, Allah ka yi mana. Ya Allah ka ba mu lafiya da zaman lafiya. Dan girman Alkur'ani, dan alfarma Sayyidina Muhammad Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Jama'a masu saurare mu, abinda muka zo maku da shi a wannan yammaci shine sirrin dafa'i kuma da warware sihiri. In Allah ya so yadda, idan ka yi amfani da wannan sirrin, inda ya kasance an kulle maka harkokinka, da kana samun alkhairi, kana samun alkhairai, sai ka daina samu, zai ya kasance an kulle maka harkokin da kake yi, har kulle maka harkar kasuwancinka, ko an yi maka wani kulumboto da sauransu. Insha Allahu tabaraka wa ta'ala, idan ka yi amfani da wannan sirrin, na farko zaka samu dafa'i, zaka samu kariya. Duk wanda ya kara jifan ka ba zai kama ka ba. Kuma duk halin da suka jefa ka ciki na kulle taurarin ka ne ko an kulle maka harkokin ka ne, insha Allah Allah subhanahu wa ta'ala zai buɗe maka shi da yardan Allah. Amma ba tare da ɓata lokaci ba, kafin mu je kan bayani yadda wannan sirri mai albarkan yake, ina waɗanda suke son bincika taurarin su, zaka iya tuntuɓar mu a kan namba wayan mu ko a tura mana sako ta comment section ko a WhatsApp. Abin da muka bincika game da taurari shine wato wani irin sana'a ne ya fi dace da kai ka yi inda zaka samu nasara tsakanin ƙanƙanin lokaci, ko wani irin aiki shine ya fi dace da kai dan samun nasara a tsakanin ƙanƙanin lokaci, kuma da abubuwan da taurarinka ya kumsa, abin da taurarinka yake so, abin da taurarin ka baya so. Domin akwai wani lokaci taurarin kana aikata abin da taurarin ka baya so, shine za ga mutum ya daɗe baya yana aiki amma ba ci gaba. Wannan yana sawa na'am da duk abin da taurarin ka ya kumsa dai. Amma kafin ka ce zaka tuntuɓe mu a nan wayar mu ko ka tura mana sako, sai ka tabbatar ka san ranar haifuwarka, wato date of birth ɗinka kenan, ranar da aka haife ka da watan kuma da shekaran, ko a watan miladiya ko a na hijiriya. Idan ka san ɗaya daga cikin wannan, kana da dama ka tuntuɓe mu dan ka san yadda tsarin yake. Amma in dai baka sani ba, ba sai ka tuntuɓe mu ba, domin hanyar da Allah ya horewa kowa da kowa na bincike daban-daban, kuma Allah shi kaɗai ne mafi sani game da al'amari bayansa. Allah Ubangiji ya ba mu sa da nasara. Kuma in dai wannan shine farko shigowarka wannan gidan nan mai albarka, da Allah kar a manta a yi mana subscribe, a danna mana kararrawa domin shirye-shiryen mu ya dinga zo maku kai tsaye da muka saka. A yi mana like, a yi mana share dan al'umma annabi da yawa sun fara da wannan sirri mai albarka. Yadda ake yin wannan sirri shine kamar haka. A farko dai ana nema ganyen ƙaiƙai ko makin mashikiya, ganyen ƙaiƙai ko makin mashikiya, sai a dake shi sosai, a tankade ya zama gari, sai a ajiye shi. Sannan sai ka sa a yi maka rubutu, ko ka rubuta da kanka ko ka sa a yi maka rubutun warafa'nahu makanan aliyya, warafa'nahu makanan aliyya. Ana rubuta 12,000. Kuma in dai kamar waɗanda suke ƙasar da ba su da dama su yi rubutu, za ka iya tofawa cikin ruwa. Ina fata an gane. Za ka iya tofa wannan warafa'nahu makanan aliyya, ka tofa 12,000 a cikin ruwa. Amma kana faɗi guda ɗaya, warafa'nahu makanan aliyya, sai ka tofa a cikin ruwan. Sannan sai ka tofa wa qadimna ila ma amilu min amali fajannahu habaha mansuran, shi ma ana tofa, ana rubuta 313, 313. Kuma in dai tofawa ne, shi ma haka zaka tofa a cikin ruwa. Idan ka gama, sai ka dafa wannan rubutun ya tafasa sosai, ka dafa shi ya tafasa sosai. Idan ya tafasa, wannan rubutun sai ka raba shi gida biyu. Idan ka raba shi gida biyu, ka zuba wani daban kuma wancan daban. Sai ka ɗau ƙaiƙai kuma kai mashakiya ma, shi ma sai ka raba shi gida biyu. A cikin kashi ɗaya sai ka zuba guda ɗaya, a cikin kashi na biyu sai ka zuba kashi na biyu. Kashi na farko za ka yi kwana 3 kana shan sa ne, za ka yi kwana 3 kana shan sa. Kuma kashi ɗayan shi ma a kwana 3 za ka yi kana yin wanka da shi, wanka magani, amma wajen da ba najasa, ko irin kaɗan ɗiba kaɗan kamar irin kofi ɗaya haka, sai ka je sai ka Kamar shafa ce. Misali yanzu idan ka je wajen da ba najasa, sai ka dinga zuba shi kana goge jikinka da shi har kasa. Shine wankan magani kenan. Haka zaka yi har tsohon kwana 3 haka. Sha ma har tsohon kwana 3 zaka yi kana sha kashi guda ɗaya. In Allah ya so yadda, idan ka aikata haka, dukkanin wani kulli harkokin da aka yi sai Allah ya warware shi bi iznillahi ta'ala. Kuma daga haka duk wanda ya jefe ka ba zai kama ka ba. Na'am. Kuma idan kai da kanka ma zaka ji yanayin jikinka ya canza. Kuma idan ka yi amfani da shi, in dai ya karɓe ka, sai ka kara dage a kansa sosai. Ko bayan wata uku uku sai ka ringa yi, insha Allah zaka samu dafa'i, zaka samu kariya sosai. Allah ban ya samu dace kuma ya ba mu sadin nasara. A nan muka kawo ƙarshen bayanin wannan sirri mai albarka. Inda akwai abin da baka gane ko baka fahimta ba game da wannan sirrin, zaka iya tuntuɓa mu akan number wayar mu ko a tura mana sako a comment section ko a WhatsApp don neman ƙarin bayani. Kuma in dai wannan shine farko shigowar ka wani gidan nan mai albarka, da Allah kar a manta a yi mana subscribe, a danna mana ƙararrawa domin shirye-shiryen ya dinga zo maku kai tsaye idan muka saka. A yi mana liking, a yi mana sharing don al'umma annabi da yawa su amfana da wannan sirri mai albarka. Allah ban ya samu dace kuma ya ba mu sadin nasara. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa alihi wa ashabihi wa sallim. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu.